Da ɗumi, farashin mai zai iya faɗuwa ƙasa warwas daga wasu majiyoyi, ko kuma in ce muku masana siyasar duniya. Hakan dai ya faru ne sanadiyar wannan firar da aka yi da foreign minister na ƙasar Iran, wato Abbas Araghchi. Yau bayan tambayoyin da aka masa dangane da Strait of Hormuz wanda suka je suka rufe. A taƙaice dai, wannan shine Strait of Hormuz inda ƙasar Iran ta je ta rufe biyo bayan yaƙin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Wanda a hali yanzu maganar nan da nake muku fa, sun ce sun buɗe wannan Strait of Hormuz ɗin, amma banda waɗannan ƙasashen guda biyu da kuma ƙawayensu. Waɗannan ƙasashe ko guda biyu su ne ƙasar Amurka da kuma Isra'ila, bugu da ƙari da ƙawayensu.
I can say that the strait is not closed, but it is only closed to American, Israeli ships and tankers.
Kamar yadda kuka ji ya faɗa da bakinsa, ya ce banda Amurka da kuma Isra'il, bugu da ƙari da ƙawayensu. Banda kuma cikin wannan tattaunawa da aka yi da shi tsakanin gidan jaridar MS Now da shi, ya tabbatar da cewa fa tankoki da kuma jiragen ruwa na dakon mai da sauransu wanda yake mallakin Isra'ila da kuma Amurka, in dai suka zo wuce ta wannan guri ba, to fa sunansu babu su. Kun ga kenan an yi ba a yi ba. Wanda idan ba ku manta ba, a jiya shugaban ƙasar Amurka ya yi kira da ƙasashe guda uku, Faransa, UK wato Birtaniya kenan, sannan kuma da ƙasar China, da su yi ƙoƙari su tura da sojojin ruwa akan su je a buɗe Strait of Hormuz, wanda daga bisani kuma wasu ke ganin cewa kamar Donald Trump yana tilasta waɗannan ƙasashe ne akan su je su shiga wannan rikicin. Wasu kuma suke ganin cewa a'a, ba haka bane, neman maslaha ne domin a zauna lafiya. Inda idan ba ku manta ba, a baya Donald Trump din ya fito ya ce ya riga da ya gama cika aikinsa a ƙasar Iran, domin ya riga da ya bambame ƙasar Iran, a halin yanzu ba su da wani ƙarfi, kuma ya nasara a wannan yaƙin. To amma babbar tambayar da kowa yake, idan har ta tabbata Donald Trump ya yi nasara akan ƙasar Iran, to me yasa kuma yake roƙon UK, France, China da su je su buɗe Strait of Hormuz biyo bayan Iran ta rufe? In ke muku labari ya koma gajere. A halin yanzu dai masana sun ce fa farashin mai zai iya sauka biyo bayan buɗe Strait of Hormuz da aka yi ga kowa da kowa, amma banda ƙasar Amurka da kuma Isra'ila da ƙawayensu. Sai dai wani abu da masanan suka ƙara da cewa abu ne wannan wanda ake hasashe zai iya tabbata man ya sauka, abu ne kuma wanda ba zai iya ba biyo bayan mafi ƙarfi, ko kuma in ce muku girma ta ɓangaren wanda suke yin dakon man ta wannan hanya, a riga da an hana su fitar da wannan kaya. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da wannan al'amarin? Ubangiji Allah ya kawo mana daidaito da zaman lafiya a duka duniya baki ɗaya. Ku ci gaba da bibiya, akwai manyan labarai na nan zuwa.